Saboda a lokacin kai ana rubuta maka abin da ka saba na nafilan nan, ana rubuta maka ladanta. An fahimta? An gane ko? Yawwa. Saboda matafi babu wannan akansa, matafi babu juma'a akansa, ba dole ba ne. In ya je juma'a, ya je ne kawai dan kansa. Matafi babu, wato ba dole ne sai ya je ya bi jami'i a masallaci ba. An gane? Yawwa, kana halin tafiya ne, wannan ma kasaru kai sauƙi ake nema maka. Da haka babu nafila kafin ka yi, babu nafila in ka idar. An gane? A tsakanin salloli biyu ma duk babu nafila, an kawo maka sauƙi ne. Yan uwa, an fahimci wannan? Yawwa. Shine walam yusabbih bainahuma shay'a, bai yi nafila a tsakaninsu ba. Thumma taja'a, annabi sai ya kwanta hatta tala al-fajr, har sai da al-fajr ya keto. A ina? A ina yi baccin? A Muzdalifa. Ana idarwa me zaka kwanta kai? Kai bacci. Annabi ya kwanta har sai da alfijir ya keto. Wa sallal fajra, annabi yayi sallan asuba. Shine wa sallal fajra, sai annabi yayi sallan asuba hatta tabayyana lahu as-subh, har sai da gari yayi haske. Shine hatta tabayyana lahu as-subh, har sai da asuba ta bayyana masa, safiya ta bayyana. Bi adhanin wa iqama, annabi yayi ta da kiran sallah guda ɗaya da iqama ɗaya, aka tsayi da sallah. Thumma rakiba, ana idarwa annabi sai ya hau abun hawa hatta atal mash'ar al-haram, har sai da annabi ya je wani wajen da ake ce masa mash'ar al-haram. An fahimta? Annabi sai da ya tattaka ya isa wajen mash'ar al-haram. An fahimta? Eh, annabi ya je wannan waje, fastaqbala al-qibla, sai ya fuskanci al-qibla, fada'a, annabi addu'a, wa kabbara, annabi ta Allahu akbar, Allahu akbar, wa hallala, annabi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa wahadahu, annabi ya kadaita Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Kun fahimta? Annabi yayi tai lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi yayi ta wannan addu'a. Da haka a Muzdalifa abin da ake so, kana idar da sallah ka je mash'aril haram, amma ba lalle ka iya samun zuwa wannan wajen ba saboda jama'a sun yawa. A duk inda ka samu kanka sai ka tsaya a wannan wajen, kai ta wannan, kai ta Allahu akbar, kai kabbara, sannan kai hailala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa. Shi kan wannan ko a yaushe in kai idar da sallah, dama manzon Allah ya ce kariya ce gare ka. Kun san me yasa Allah baya kare wasu? Saboda sun yi watsi da wannan. Duk ran da aka wayi gari annabi yakan yi la ilaha illallah wa la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai shi har so 100. Annabi ya ce idan kai wannan so 100 kowane safiya, wallahi ko aljan ko mutum, mungu boyayye, mungu a fili, Allah zai kare ka daga sharrinsa. Muna fahimta? Ka yi shi da zuciya kyakkyawa da imani da taƙawa. Ɗazun nan nasiha da na yi wa mata wanda muke yi na ƙarshen sati-sati, abin da na musu nasiha shine akan taƙawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Muddin ka dage ka riƙe Allah, ka sa taƙawa a zuciyarka, kai addu'a Allah zai amsa. Sai dai abin da muka ce musu shine, ita addu'a abin da ake lura da ita, wayayi ɗan iskan nan, ku lura da wannan mutumin kirkin nan, ku lura waye addu'an, wace zuciya ce? Zuciya mai taƙawa, zuciya munafuka, zuciya mahasadiya, zindiƙiyar zuciya. Wannan abun lura ne a cikin addu'a, domin karkaita cewa na yi addu'a, na yi addu'a Allah bai amsa ba. Kai din kai waye? Zuciyarka wace zuciya ce? Me ka roƙa? Ka ma iya addu'an? Dan wani da ya tashi zai yi addu'a, lokacin da ya tashi zai yi addu'an kawai bai san ya ake addu'a ba. Da ka zo za ka yi addu'a kawai sai ka ce Allah ka yi ni aljanna. Ba a yin haka. Yanzu ka fara da damuwarka. Allah ka ji kanwa ne, daga fara addu'a ba a yin haka.
Dole in da ka yi addu'a sai ka yi kirari wa Allah, ka ambaci Allah da sunayensa, ka ambaci sunayen Allah, ka ambaci ayyukan Allah da girman Allah, sannan ka yi kirari wa Allah kafin ka kawo damuwarka. Kuma addu'a tana son naciya, addu'a tana son zuciyarka ka manna ta da Allah direct, bakinka na furtawa, zuciyarka na haɗe da abin, kana tuno Allah, sai ka gwama su, kana harbawa, kana harbawa, kana harbawa, yanzu Allah zai ji ka. Yanzu nan Allah zai ji ka ba tare da wasa ba. Mun fahimta? Sannan lokacin da mutum yake yin addu'a din, mai cin haram ne ko mai cin halal? Domin in kana addu'a kana cin haram, wallahi aikin banza kake, gwanda ma ka daina. Ina fata muna fahimta. Don duk lokacin da akwai haram a tare da kai kana ci, wallahi kar ma kana bata wa kanka lokaci. Saboda wata rana Sa'ad bin Abi Waqqas yace, ya manzon Allah, ka roƙa mun Allah in zama daga cikin wanda in mun yi addu'a yanzu Allah ya amsa. Sa'ad bin Abi Waqqas, manzon Allah yace masa, to kyautata zuciyarka, kyautata bakinka, ka san me zaka furta, ka san me zuciyarka take riƙe da shi. Kana nan mutumin banza dan banza kawai, zuciyarka ba ta da kyau. Wani addu'a da ka tsaya kana yi? Ai zuciyarka ba ta da kyau. Na fata mun fahimta. Kana nan zindiki ko zindikiya, kuma ka roki Allah kana wani addu'a, aikin banza kake yi. Na fata muna fahimta. Kai makiri ne, kai munafuki ne, kai mahasadi ne, kai banzan mutum ne, ta yada kai ka addu'a? Zuciyarka shashasha ce, ba ta da tsarki. Ina fata mun fahimta. Ɗazun nan ka tsaya kana ta tunanin tsiya a zuciyarka, kuma ka zo kana ɗaga hannu kana addu'a. An fahimta? Sannan ya zamanto ka inganta halal shi kake ci, baka cin haram. Annabi ya ce masa, ka inganta abincinka, ka ci halal, Allah zai sa albarka a cikin rayuwarka. Ina fata muna fahimta. In akwai halal, in akwai haram, kar ka ma ɓata lokacinka. Wallahi Sa'ad bin Abi Waqas da yayi wannan, annabi ya gaya masa ya kiyaye. Duk abin da Sa'ad bin Abi Waqas ya roƙa, Allah yana masa. Duk abin da ya roƙa, Allah yana masa. Komai ya roƙa, Allah yana amsawa. Sa'ad bin Abi Waqas a zamanin Umar dan Khattab, sai Umar dan Khattab ya tura shi Iraki ya zama gwamna. A lokacin sai aka masa sharri, aka zo da maganan wajen Umar. Sai Umar dan Khattab sai bai yi bincike bai ce na sauke ka. Yana sauke shi yace na sauke ka a gwamna. Sai ya tura kwamiti, ku bincika abinda ake faɗa akan Sa'ad bin Abi Waqqas gaskiya ce ko ƙarya. Sai aka je ana bincika, duk inda aka je sai a ce ƙarya ne, ana wanke shi, ana wanke shi. Da asuba wata rana kwamiti din sai suka je wani masallaci. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin masallacin, suka yi tambaya, sai a lokacin kowa ya faɗi alkhairi, sai wani mutum ya tashi ya ce da gaske ne, ya gaskata ƙarya, ya yi ƙarya wa Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya taso sai ya ce, na ji ƙaryan da kamo, amma abin da ka faɗa in gaskiya ce, in ƙarya ce kake yi mun, to ga addu'an da zan maka. Na farko, Allah ya tsawaita rayuwarka, Allah ya sa rayuwarka ta yi tsawo. Ya ce kuma in rayuwarka ta yi tsawo, Allah ya sa ka yi mummunan tsufa, tsufan da idanunka sai ta yi kogo, ta yi kwarmato, giranka ya sauko, inda ka kalli mutane sai ka ɗaga giran haka. Ya ce kuma a lokacin Allah ya jarabce ka da san mata. Addu'o'in da Sa'ad bin Abi Waqqas duk ya masa, wallahi sai da ya faru da shi. Mata an da su wuce sai ya je ya bi su a guje na musu cakulkuli. Aka ce kai me yasa kake haka? Yace addu'an bawan Allah Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma ya bar duniya ya mutu. Don haka bin Allah shi yake sa addu'a Allah ya amsa maka, da kuma cin halal. Ku tuna da hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shahararren hadisi ga ta cikin arba'un hadisi. Annabi ya ambaci wani mutumi da yake tafiya, dogon tafiya, yutilu safar. In ka ganshi kansa a cakuɗe duk ƙura, siffan talauci, kayansa duk ƙura, yana ɗaga hannunsa zuwa ga sama yana ta addu'a. Manzon Allah ya ce ta ina da amsa masa? Bai yi abin da za a amsa masa ba. Manzon Allah ya ce abincin shi haramun ne, abin shansa haramun ne, kayan jikin shi haramun ne, kuma an ciyar da shi da haramun tun iya yaro.
Manzo Allah ya ce ta ina da amsa masa addu'a? Ba za a taɓa amsa maka addu'a ba saboda kana cikin wani yanayi. Ina fata muna fahimta. Don haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan mash'arul haram, ya ɗaga hannunsa annabi bayan sallan asuba, fastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla. Jama'a, duk wanda zai addu'a yana daga cikin tsari shine ka je ka fuskanci alqibla. Yana daga cikin haukan da wasu suke yi na kumajin sunna, su suna ga kamar hakan wani sunna ne. Ka san a cikin masallacin Ahlus sunna in an samu wani shirgo bid'a sai a ɗauke ta ta zama sunna. Ana bid'a a cikin masallatayyan sunna. Yanzu in an yi da sallah dan jahilci sai ga mutum wani ya juya yana fuskantar yamma. Wawa ne kai, kai wawa ne, ba sunna kake ba, hauka kake. Ana idar da sallah a wajen sallah ka tsaya ka ci gaba da fuskantar alƙibla, kar ka juyo. Liman ne kawai aka yadda masa an idar da sallah ya juyo kalli mutane, shi ma da manufa. Shi kuma in yayi addu'a tun da sunna ne tace yayi haka, to daidai yake kamar ya fuskanci alƙibla. Kana idar da sallah ba ana yin tasbih ba, ba ana yin addu'o'i ba, dan me yasa ka juyo ka fuskanci yamma? Yamma ka bar babban roma, ka bar alƙibla, ka bar babban romo, ka fuskanci alƙibla ne ka yi addu'a. Jama'a an fahimci wannan? Duk wanda ka ga yayi wannan ka ce wawa, juyo. Ba haka ake sunna ba. Ka juya ka fuskanci alƙibla. Duk addu'an da za a yi kar ka yadda ka bari ka karkace wa alƙibla, ka juyo ka fuskanci alƙibla. Ina fata kuna fahimta. Yawwa, ba kwa ganin su da an idar da sallah mutum ya juyo yana kallon mutane, wawa ne kai. Ka juya ka ci gaba da kallon alƙibla. Kun gane? Kace me? Anan ma akwai masu yi ko? To ku gyara musu, mu ba karantarwar mu ba ne. Kar wasu su shirga mana bid'a. Kar ku yadda da wannan. Duk wanda ku yarda ku ce juya. Ka tsaya ka fuskanci alƙibla. Inda kai sallah ka fuskanci alƙibla, to ka kafu a wajen, ka fuskanci alƙibla, ka tsaya ka roki Allah ta alƙibla. Haka ake yi. Ba wai sallah ne kawai ake fuskanta alƙibla ba. Lokutan karɓan addu'a yana daga ciki shine kan mimbari, da lokacin fuskanta alƙibla, da lokacin da ake saukar da ruwa, da kuma tsakan dare, da kuma cikin sallah ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka gaya wa Allah. Duk wani gaba na sallah ana yin addu'a ciki. Wannan shine gaskiyar magana cikin maganganun malamai. Ba wai kawai a cikin sujada ne ake addu'a ba, da ruku'i, da bayan an yi da ko abin nan, ko ina da yin addu'a. Saboda hadisin Abi Bakrata wanda manzon Allah ya gaya masa ya ce a cikin sallanka kar ka yadda ka bari sai ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Shi yasa malamai suka ce duk wani gaba na sallah ana addu'a. Da haka a fuskanci alƙibla lokacin da addu'a yana da muhimmanci. Sai za mu ƙarasa hadisin saboda an zo ƙarshe. An fahimta? Fastaqbal alqibla fada'a, annabi addu'a, wa kabbara, ya Allahu akbar, wa hallala, ya la ilaha illallah, wa wahada Allah, ya kadaita Allah. Falam yazal waqifan, annabi bai gushe ba yana tsaye bayan sallan asuba a Muzdalifa hatta asfara jiddan, har sai da gari ya waye sosai, komai ana gani. Jama'a kuna fahimta? Annabi yayi sallan asuba da wurwuri da aka idar, sannan a lokacin gari ya riga ya buɗe. To amma a yanzu duk wanda ya je Makka, ya je Muzdalifa, kar ya ce zai yi wannan. Haka malamai suka faɗa, saboda jama'a sun yawa. In kai irin na manzon Allah ba da ka samu isa inda ake so ka isa ba. Cika yayi yawa sai a yi sammako, ana idar da sallah sai a tafi. Amma in ka ga da ka jira kuma kana da yadda za ka yi ka isa da wuri, shikenan. Ko moto ka shiga sai ka gwammace da ka sauka ka tafi da kafa. An fahimta? Yawwa. Jama'a kowa ya fahimta? To fadafa'a, annabi sai ya tafi, shine fadafa'a, hay annabi sai ya tafi ya tunkuda. Fa qabbala, fadafa'a qabla an tatlu ash-shamsu, kafin rana ta fito annabi ya bar wal Muzdalifa, hatta ata batna Muhassir, har sai da annabi ya zo batna Muhassir, sunan waje ne. Fa harraka qalilan, annabi sai ya gangara kankani. Thumma salaka tariqa, annabi sannan ya shiga hanyar alwusta ta tsakiya, hatta takhruja alal menene, jamratul kubra. An fahimta? Har sai ka fita ta wani waje da ake ce masa jamratul kubra, ma'ana wajen da ake jifa.
Kun gane? Sai ka wuce wannan wajen. Ku lura, da Allah kowa ya lura. In ka zo za ka wuce ga wajen jifa na farko, ga wajen jifa na biyu, ga wajen jifa na uku. Haka ne? To wajen jifa na farko ba za ka yi jifa ba a wannan ranar, ranar sallah ne. Wajen jifa ta tsakiya ba za ka yi jifa ba, sai ka je wajen jifa ta uku. Ita kaɗai da ka jefa duwatsu tsakonkwani, za ka nemo su tun daga Muzdalifa ko a hanya in baka samu ba, duk inda ka samu ko a wajen ma in ka je da ka je ka samu gashi nan an jefar an watsar, ka tsinci guda bakwai, sai ka je jikin wajen jifa na ƙarshe wanda take kusa da jikin, take kusa da Makka, sai ka je ka ɗauka, ka ɗauki ɗaya, bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka jefa guda bakwai. In ka ƙare sai ka juyo ga a babu addu'a, sai ka tafi. Kana gangarawa sai ka yi Makka. Mun fahimta? Yawwa. Shine wannan lokacin sai ya zo Jamratul Kubra. Kun fahimta? Hatta atal jamrata, har sai annabi ya zo wajen duwatsu allati inda shajara, a wajen bishiya. Amma kan yanzu babu bishiyar ma ai, ba bishiya, an yanke ta. Faramaha bi sab'i hasayatin, sai yayi jifa da duwatsu guda bakwai. An fahimta? Yukabbiru ma'a kulli hasatin minha. Kun ji yadda na faɗa ko? Duk wata dutse yana yin kabbara tare da ita. In da ka jefa ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani wawan in ya je da ke shi jahili ne tun daga Najeriya, ba a koya masa ba ko bai fahimta ba, ya je hajji amma ya je hajijiya. Wani yakan ce ana zuwa shi wajen jifan shedan yake so ya je, saboda yana son ya kashe shedan. Wani ya san sai ya je, wani tun daga nan da ya ce dan je in fasa wa shedan kayi. Ina kaga shedan din? Ina kaga shedan din? Ai ba shedan a wajen da dai je tsuguna maka. Shi shedan din wawa ne dai je zauna ku yi ta wurga masa duwatsu. To barka ji asalin tarihin abu. Dan wani zai je, da akwai wanda in ya ji sai ya ja baya yayi sidak sidak, sai rugo a guje yana waina hannu, in ya samu wajen ya fawo. Kun gane? Da akwai masu wannan. Shi yasa zaka je ka ga wani in an ce a samu dutsen fa bai wuce haka ba. To wani zai je ya ɗauko hoge ne manya-manya jibga-jibga wanda suka cika hannunsa, sai ya ɗauka ya waina ya waina, ya ciza haƙwara ya wurgawa, yana son ya saitin shedan ne. Eh? Ban ji ba. Fulani suka fi ko? Da jahilai dai 'yan Najeriya. Wani ya je ne kawai shi yana son ya jefi shedan. To jama'a ku tsaya gaya muku. Kun san asalin dalilin da yasa ake jifan? Bari in gaya muku. Dalilin da yasa ake yin jifan. Manzon annabin Allah, Annabi Ibrahim, a zamaninsa aka sunnanta. Kuna ji? Ba Allah ya ce, ba Allah ya gwada wa Annabi Ibrahim a mafarki ya tashi ya ga yana yanka ɗansa Ismail ba? Sai da yaro ya kai lokacin da ya kai za a amfane shi, ya kai lokacin balaga, ai an fi ƙaunan ɗa a lokacin. Sai kawai sai mafarki, kuma mafarkin annabawa ba ƙarya ba ne. Sai mafarkin ga ɗansa nan ya danne yana yankawa. To kenan Allah ya masa umarni ya yanka wannan ɗansa Ismail. Sai ce ya ɗana, to ga abin da Allah ya ce. Sai ce ya baba, ka aikata abin da aka umarce ka. Falamma ban san ja'aya. Lokacin sai kawai ya ce masa to ya baba, kafin ka yanka ni, ajiye wukankan nan, ɗauko igiya dan rungumi wancan kututturen bishiyar, sai in fidda kaina haka, ka zanzame ni saboda lokacin fitar rai kan na ɓata ma jiki da jini. Kai yanzu babanka ya ce na yi mafarkin dan yanka ka ka zauna. To a lokacin shine yayi wannan mafarkin. Da yayi wannan mafarkin ya je ya rungumi kututture ya daure shi, ya sa kansa haka ya fitar da yanka shi. Ya zo ya ɗauki wuƙa dai sa ya yanka, sai Allah ya kawo masa jarrabawa, shi ɗansa ya zo. Ibrahim, kawai ka kwanta kai mafarki ka danna ɗanka da aka yanka. Sai Annabi Ibrahim, saboda shi mai bin Allah ne, ya ce ɗanka konawa, sai ya ji ran shi ta ɓaci. Ibrahim ya ɗauki dutse sai ya wurga wa shedan, ya je dai kai masa jifan shi ne, sai ya zame.
To wajen da ya zame na farkon nan shine wajen jifan shedan na farko, saboda wajen sahara ne, yashi ne, kun san kana taka ta sai ka zame. Ya kai mai jifa, wajen kai masa rubtan nan shine sai ya zame. Zame wanda ya yi ɗin nan wajen jifa na farko kenan. Shedan bai bari bai sake cewa ni dai ba dan barka ba Ibrahim, wallahi ina baka shawari kar ka yadda ga ɗanka ka sa wuƙa da ka yanka shi. Ibrahim ran shi ya ɓaci, shine sai ya sake kai masa jifa, sai zame da ya kai masa jifa ɗin. Tun da kai jifa sai kai jifan da ƙarfinka, shine sai zame. To wajen jifa na tsakiya kenan. Ya dawo ya sa wuƙa dai yanka kenan dan bin umarnin Allah. Shi kuma ɗana ta cewa kai maza ka yanka. Sai shedan ya sake cewa Ibrahim, za ka yanka ɗanka da hankalinka? A lokacin shine ya sake jin haucin shedan, ya bi shedan a guje sai kai mai jifa, shine sai sake zamewa a cikin sahara, shine wajen jifa ta uku. To kaji dalili kenan. Yanzu shedan din yana zaune a wajen ne. A zamanin Ibrahim din ma shedan din da aka yi masa jifa ya tsaya. Sai kai bawa ne tukunna, kullun shedan din na zaune yana jiran ka duk shekara ka je ka jefe shi. Ai mutane ba su gane ba ne. Yasa in ka je da ka ga wasu abubuwa, wani ma ya gama jifan sai ya ce wallahi bai ji ya huce ba. Ya yi so bakwai, so bakwai aka ce a jefa, sai ya ji wai bai huce ba, sai ya je zaga ya sake dawowa ya wurga. Wannan jahilci ne. An fahimta? Hatta atal jamrata allati inda shajara faramaha bi sab'i hasayatin, yayi jifa da duwatsu bakwai, tsakonkwani guda bakwai. Yukabbiru ma'a kulli hasatin minha, yana yin kabbara tare da kowace tsakonkwani. Kullu hasatin mithli hasal khadfi. Kuji girman dutsen inda aka jefa, kowace tsakuwa girmanta daidai da tsakuwar da ake feci. Kun san feci wanda annabi ya hana? Ba akan saka dutse haka sai a harba ba a jikin yatsa, sai a saka babban yatsa sai a harba haka. Kun san haramun ne, annabi ya hana, yace haramun ne. Duk wanda kaga yana sakawa yana harba haramun ne. To girman dutsen bai wuce wannan tsakuwar da ake iya fece da shi ba. Kun gane? Yar karama ne, za ka yi ne don raya sunna, sunnan Annabi Ibrahim. Rama min batnil wadi, annabi yayi jifan tun daga cikin kwari, thumma sarafa, sannan annabi sai ya tafi ilal manhar, sai ya tafi wajen yanka. Kar ku manta ranan sallah ne wannan ranan. Abubuwa guda biyar ake yi kafin mutum ya cire kayan sai saka kayan gida. Mun fahimta? Abu na farko mun faɗa shine jifan jamratul Aqaba, ko kace jamratul kubra. An fahimta? Zaka je ka yi wannan jifan. Na biyu shine ka je wajen yanka. Fa nahara, annabi sai ya yanka. An samu abu guda biyu ko? Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hau abun hawa. Fa afada ila albayti, annabi sai ya tafi zuwa ɗakin Ka'aba, zai je yayi dawafi a wannan wajen. An fahimta? Fa salla bi Makkata adh-dhuhra, annabi sai sallan a can wajen, wato sallan azhar. Wannan shine a taƙaice saboda lokaci. An gane? Idan aka je aka yi wannan, kun ga da je a yi dawafi ne, shine ake ce mata tawaful ifada. Thumma afidu min haythu afada an-nas, ko kana isa sai ka je ka yi dawafi. Shine abu na uku ko? Abu na uku shine sai kai mene? Dawafi. Da ka zaga jikin ɗakin Ka'aba karo na biyu, in ka yi dawafi so bakwai, sai kuma ka dawo bayan ina? Maqamu Ibrahim. Kai sallah raka'a nawa? Biyu. Raka'an farko, raka'a na biyu qul huwa. In ka idar to kai guda huɗu kenan. To daga nan kuma sai ka yanka, sai ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kana gamawa sai ka cire wannan kayan, dama sun dame ka, sai ka ɗauki kayanka na al'ada ka saka, sai ka je ka kwana uku ko kwana biyu a Mina, kana jifa da duwatsu guda 21, bakwai a nan, bakwai a nan, bakwai a nan. An fahimta? Jifa na farko in ka idar ka juyo ga alƙibla ka yi addu'a. Jifa na biyu ka juyo ga alƙibla ka yi addu'a. Jifa na uku sai ka wuce ka tafiyarka.
Kowane rana ka zo ka yi wannan jifan, kowane rana har sai ka yi kwana 3 ko kwana 2. Kana karewa ka gama aikin hajjin ka, sai ka tafi Makka, ka je masaukin ka, ka je ka jira ranar tafiyarka. Ranar tafiyarka kuma sai ka zo ka yi tawaful wada, shine tawafin bankwana. Ba za ka yi ba sai ka gama komai a harami. Daga ƙarshe da ka tafi, shikenan an gama aikin hajji. Ba wani wuya. Ga wasu sun je sun biya kuɗi ko an biya musu, da su je su yi ta la'anan su je su yi hajijiya su dawo. Na'am. Na'am. Darasin na baya, yanda da a yi umra in an gama, da yi aski. Ah, akwai aski ma'ana. Bayan ka yi sa'ayi, ban ambaci aski ba ko? Da ka yi aski. Yawwa, da ka sai gashin kanka ko ka yi tandal kwalkwabo. An fahimta? Yawwa. Amma kwalkwabo ya fi, insha Allah. Shikenan ko? To, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.